Sani. Talakawa, mu buɗe idanunmu, siyasa kar mu yo party, don Allah mu yo cancanta.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, ranar da muka zo wannan gida a Miller Road, yau 3 ga watan 5, shekara ta 2022, ranar da muka ba 'yan ƙungiyoyi daban-daban shaida ta takarda domin mu ƙarfafa musu gwiwa kuma su ci gaba da ayyuka na alheri a wannan jiha ta Kano. A nan ina son in fara da taya ku barka da sallah, kuma ina so in yi wa bakin mu barka da zuwa, musamman waɗanda suka zo daga Jigawa, suka zo daga Zamfara, suka zo daga Katsina, suka zo daga dukkanin jihohin nan namu na arewa maso yamma, musamman jihar Kaduna da sauran jihohi duka. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Kuma ina so a nan jawo hankalinku da cewar lallai membobinmu su tsaya su himmata su yi rijista ta INEC, a yi rijista da jama'iyya, kuma a ci gaba da yaɗa manufa. A cikin wata 2 da shiganmu wannan jama'iyya mai tarihi, wannan jama'iyya ta mamaye jihar Kano, ta mamaye jihohinmu na arewa maso yamma da arewa da ma Najeriya gaba ɗaya. Wannan babban farin ciki ne, kuma na tabbata wannan yana da alaƙa da 'yan Kwankwasiyya na jihar Kano da na arewa da na Najeriya da ma waɗanda suke ƙasashen duniya daban-daban. Ina jawo hankalinku, musamman matasa, ku tsaya ku jajirce. Wannan aiki ba ƙarami ba ne. Waɗannan mutane waɗanda suke 'yan jari hujja na jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya ba murna suke da a koma sabuwar Najeriya. Wannan New Najeriya wacce Bahaushe yake cewa sabuwar Najeriya, wannan jama'iyya ta matasa ce, ta masu son 'yan Najeriya ce. Dukkanin waɗanda ba su da ra'ayi irin namu, wannan shi ne tashin hankalinsa a halin yanzu. Wannan ya zama wajibi a jajirce, musamman lokacin zaɓe. Ko shakka babu, na san kuɗaɗen da suka ɗiba za su fito da su da nufin cewar su sai matasa a Najeriya. Za su so a sake mai da ungulu, kamar yadda Bahaushe yake cewa, gidan tsamiya. Wannan Allah ya yarda sai an zaɓi wannan jama'iyya, sai an kawo ci gaba a Najeriya, sai an kawo zaman lafiya a Najeriya, sai mun inganta ilimi a Najeriya, sai an sama wa matasa aikin yi a Najeriya, sai mata sun haihu a asibiti kyauta.
Abba na yana ji.
Gode muku baki ɗaya, musamman mata da suka zo wannan guri, muna godiya ƙwarai da gaske. Musamman matasa da suke wannan guri, muna yi muku godiya. Haka ma matasa waɗanda ba su zo wannan guri ba kuke wakiltar su a nan, duk inda suke a wannan jiha da ma ƙasa, muna gode musu. Muna gode wa 'yan kishin ƙasa waɗanda suka zo wannan guri, ko muna gode wa 'yan takararmu. Muna jawo Ɓangare na arewa da ma Najeriya, matasa su rungumi wannan jama'iyya. Masu sha'awar takara su je su sai fom, ana sai da fom. Masu sha'awa su taimaka a tabbatar da gaskiya a Najeriya a wannan lokaci namu, ya zama wajibi a fito a tsaya a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da tsari wanda ke zai kawo ci gaba. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a yadda aka zo nan lafiya, Allah ya koma ko Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya ga baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.